ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 2 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1446, wanda ya daidai da 2 ga watan uku, miladiya 2025. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara, a cikin aya ta 67, wanda yake a jiya mun yi bayanin nau'in dabbobi waɗanda yanka yake musu tasiri da kuma wanda yanka baya musu tasiri, ƙarƙashin ayan da Allah ta'ala yake cewa: "Inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara." Allah ta'ala ya umarce ku ku yanka saniya. Muna magana yanka ɗin a shari'ar musulunci. Mu yi maganan cewa akwai dabbobin da yake haramun ne a ci su suna mace ko kuma an yanka su, yankan bai musu tasiri. Muke magana kamar alade, a inda muka kawo ayan Qur'ani mai girma da take bayanin haka din: "Hurrimat alaikumul maitatu wa dam wa lahmul khinzir." Wannan koda an yanka ta da dukkan siffofi da sharuɗa na yanka, ba za a ci ba. Sannan sai dabbobin da aka halatta mu ci, idan sun mutu a mushe ba za a ci ba. Muka ce dabbobin ni'ima, wannan su ana cin su. Sannan dabbobin da yake ya halatta a ci su suna mushe shine kamar kifi da ainihin fara. Duka muka tattauna akan wannan a karatunmu da ya gabata. Sannan muka yi bayanin nau'in yanka ɗin. Duk dabban da muke ake da iko a kanta, an kama ta daga cikin dabbobin da aka halatta a ci na kan tudu, to wajibi ne a yanka, wajibi ne a yanka. In ba a yanka ba, ta zanto mushi. Haka ma dabban take babu ikon kama, ta riga ta gudu, dabban daji ce ko ta gida, to wannan idan aka harbi ta da kibiya ko mashi, ko aka aika mata da masu mikantawa har suka kashe ta, wannan za a ci. Inda muka raba yankan kashi biyu, akwai az-zakatu ikhtiyariyya, akwai az-zakatu iddirariyya, ko duka muka yi bayani wannan a karatunmu da ya gabata. Sannan muka yi bayanin dabbobin da suke haƙƙinsu ne a yanka su, an soke ba za a ci ba a wajen wasu daga cikin malamai, wanda kuma suke idan an soke haƙƙinsu ne sokewa, in an yanka ba za a ci ba a wajen wasu daga cikin malamai. Sannan dabbobin da suke haƙƙinsu ana iya yankawa ko ana iya ainihin sokewa, wanda shi muka kawo saɓanin malamai akan wannan. Muka rinja da cewa dabban da yake an rigaya an mata hukuncin cewa yanka ta ake ba a sokewa, ko sokewa ake ba a yankawa, idan aka yi akasin wannan za a ci, shine mafi rinjayen zance. Muka yi maganar saniya tana da fuskoki guda biyu, ko sokewa ko yankawa, amma yankawa ɗin shi ya fi, dan shi ne nassan Alƙur'ani mai girma ya zo da shi. Amma mun zo da hadisai da suka nuna bayani akan halaccin sokewa ɗin na shanu, za a iya soke ba tare da an yanka ba. To duka muka yi wannan bayani a karatunmu da ya gabata. Yau insha Allah za mu ɗora inda muka tsaya, ko insha Allah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟
Na'am.
قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Wannan dai aya ta 67, wadda Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba ba mu labarin gwagwarmaya da nan Musa ya sha tsakaninsa da Banu Isra'ila. Nan kuma Allah ta'ala ya ƙara tuna musu: wa iz qala Musa, Ya ku banu Isra'ila, ku tuna lokacin da Annabi Musa ya faɗi liqaumihi, ga mutanensa, inna Allah ya amurkum, lalle Allah yana umurtan ku, an tasbahu baqara, ku yanka saniya. Qalu, sai suka ce, atattakhizuna huzwa, in zaka riƙe mu abin izgili? Qala a'udhu billah, ya ce ina neman tsarin Allah, an akuna, in kasance, minal jahilina, daga cikin jahilai. An fahimci wannan ko? Wanda yake muna da cikin fassara wacce gaba ta inna Allah ya amurkum an tazbahu baqara, yanka saniya ko? To me yasa Allah ta'ala ya keɓance saniya daga cikin dabbobi, ya ce za su yanka? Wanda ke bayani akan cewa an kashe wani mutum ne daga cikinsu wanda yake mai kuɗi ne shi, bai da wanda zai gaje shi daga cikin ƴaƴaye ko jikoki, sai dai ƴan uwa kawai. Suka ta jefa wa junansu, wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan. Daga ba suka yanke shawara su je wajen annabin Allah, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya gaya musu wa ya kashe wannan mutumin. Daka shi ne sanadiyan zuwansu a yanzu. Zuwan da suke a wannan lokaci, sai gaya Annabi Musa alaihi salatu wassalam ga abin da yake afkuwa. Allah kuma ya mushi wahayin cewa ka umurce su da izini na su yanka saniya. Inna Allah ya amurkum an tasbahu baqara, yanka saniya. Wanda muka ce ayar tana da alaƙa da ayar farko da muka karanta a wancan tafsir na wancan shekara, ayar farko, lokacin da Annabi Musa yake cewa mutanensa, lalle kun zalunci kawukanku, bittikhazikum al-ijl, saboda ku dan mar'i a matsayin abin bauta. Sai ce fatubu ila bari, ku tuba zuwa ga mahaliccinku shine Allah, faqtulu anfusakum, duk ku kashe kawukanku. Can sun bauta wa saniya din, nan kuma ga wani abu da ya zo musu, suna buƙatar a gaya musu waye wannan aiki. Sai Allah ta'ala ce su yanka saniya. Domin hikimar da aka ce su yanka saniyar maimakon raƙumi ko tumaki da awaki ko wata dabba ce daga cikin dabbobi, mai hikimar haka ne? To a nan da yawa daga cikin malaman tafsiri sun tafi akan cewa, ko sun ishara da nuni akan illa da hikima da yasa Allah ta'ala ya ce su yanka saniya, kamar al'allamatu Mawardi a cikin littafinsa da yake kira Annukat wal Uyun, mujalladi na 1, shafi na 137, yana cewa innama amara bi zabhil baqara, Allah ta'ala ya yi umarni ne da yanka saniya, duna gairiya, banda waninta, li'annaha, domin ita saniya din, min jinsi ma abaduhu min al, tana daga cikin jinsin abin da suka bauta a wancan lokaci na dan maraƙi. Wannan saniya da aka ce su yanka ba ita bace suka bauta mata, jinsin ne ko dan maraƙin can ai saniya ne shi da suka riƙa bayan Allah ta'ala ya gayyaci Annabi Musa alaihi salatu wasalam wajen amso at-taura na kwanaki 40 ɗin nan, an mun sani a baya ko? To sai Allah ta'ala ya umurce su a yanzu su yanka saniya banda wata dabba in ba saniyar ba, daga cikin jinsin abin da suke bauta a wancan lokaci, liyakuna indahum ma kanu yarawnahu min ta'zimi, domin ya sauƙaƙa a cikin zuciyarsu abin da suka kasance suke gani na girmama saniya ɗin, domin a cire musu girmama saniya a cikin zuciyarsu, a nuna musu cewa saniyar nan fa ba abin bauta ba ce, naka su kamo ta, su kwantar da ita, su yanka ta, domin a cire wannan abin da yake cikin zuciyar tasu. Duk da a wancan lokaci sun tuba zuwa ga Allah, amma fa abin na nan a cikin zuciyarsu. In muka kalli irin gwagwarmayar da Annabi ya shata da su bayan wannan abu, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, ba su dai saka mishi kai tsaye ba cewa annabin Allah ne, ba saka mai kai tsaye ba cewa Allah ta'ala shi ne kaɗai cancanta abota mishi.
Shine kaɗai ya kamata a shi mun daune shi, a ba dukkan su ba, sashin su daga cikin su ne. To da haka Allah ta'ala sai ya umarni su yanka saniya domin a sassautar musu, a cire musu abin da suke gani na girmama saniya ɗin. An bincin nan ko? Sannan kuma ce wal yu'lamu ijabati, sannan kuma a san amsawarsu ga wannan umarni da aka ba su, da kuma zawali ma kana fi nufusi, da gusar da abin da ya kasance a cikin zuciyarsu min ibadati, na bautar saniya ɗin. Wannan shine hikima da Allah ta'ala ya ce su yanka saniya ɗin. To haka ne ma Ibn Hayyan, Abu Hayyan, shi ma a cikin tafsirinsa Al-Bahr al-Muhit, mujallali na 1, shafi na 114, shi ma haka yake cewa wa inna maqtussal baqaru, lalle an keɓance ainihin saniya ne min sa'ir haiwanat, daga sauran dabbobi, li'annahum, domin cewa su kanu yu'azzimuna al-baqar, suna girmama saniya, wa ya'budunaha, suna bauta mata, min dunillahi, kuma bayan Allah. Faqtubiru bizalika, sai aka jarrabe su da wannan babbar jarabawa. Abin da yake girmamawa, kana son shi, kana bauta mashi, kana ganin yana ja maka amfani, yana tunkuɗe maka sharri da ainihin aibi, amma yau aka ce shi za ka kama ka yanka don ka samu biyar buƙatarka. Iz haza min al-ibtila al-azim, lalle wannan yana daga cikin jarrabawa mai girma. Wa huwa shine an yu'maru ko an yu'mara al-insan, a umarci mutum bi qatl man yuhibbu, ya kashe wanda yake so, wa yu'azzimuhu, kuma ya kashe wanda yake girmamawa. Wani abu ne mai girman gaske, abu ne mai girman gaske haka, don a nuna musu cewa ba abin bauta ba ne saniya, ba ta cancanta a bauta mata ba. Don wanda ya cancanta a bauta mashi bai kamata mai bautar ya kashe shi ba, bai kamata ya kasa kare kanshi daga kashewar bawan shi ba, daga cutarwar bawan shi ba, bai kamata hakan nan ba. Don a nuna musu wannan. Bar ma za ka gane cewa akwai wauta da rashin tunani da ƙarancin hangen nesa gare su, wanda fa suke bauta ɗin suke kawo mai abinci yake ci, suke kawo mai ruwa yake sha, duk wani abu da zai cutar da shi sukan kare shi daga wannan cutarwa ɗin. To yaushe za a ce wannan abin shi zai zanto abin bauta? Shi sa Allah ta'ala yake so ya nuna musu wannan abin da suke bauta fa bai cancanta a bauta mishi ba. Daga shi ya kamata su yanka don samu buƙatar su, don wannan da aka kashe musu ya tashi kuma ya furta da bakinsa ga wanda ya kashe shi nan. An bayyana wannan ko? Haka nan ma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi shi ma yake faɗi a cikin Ighasatul Lahfan min Masayid Shaitan, mujalladi na 2, shafi na 317, shi ma yake cewa anna hazihi qissata, lalle wannan qissa din kanat ta kasance ne ba da qissatul ijl, bayan qissa ta ani dan mara'in nan na can baya ko da muka karanta. Fafil amri, ya ce a cikin umarni bi zabahil baqar, da yanka saniya, tanbihun, fadakarwa ne, ala anna hadha an-naw min al-haywan, wannan nau'i na dabbobi, allazi la yamtani min az-zabai, bai iya kare kanshi daga yanka, wal harsi, bai iya kare kanshi daga ainoma da shi, wasaqai, bai iya kare kanshi daga ai amfani da shi a shayar da gona, la yaslihu an yakuna ilahan ma'budan, bai cancanta ya zanto Allah ba abin bauta, bai kamata ya zanto haka. In za a kama shi a kwantar da shi a yanka, bai iya hanawa, bai iya kare kanshi, sai dai ya kwanta don a yanka shi. In an kamo shi don a shayar da gona da shi, bai iya hanawa. In an kamo shi don a yi noma da shi, a ɗaura mishi garma a bayan shi don a yi noma da shi, bai iya hanawa. Da haka wannan bai cancanta a ce shi ne Allah ba, bai cancanta ya zanto abin bauta mishi, bai kamata hakan nan. Kuma ka kalli wannan, Banu Isra'ila ba sun yadda akwai Allah ne, amma suna ganin shi ma ɗan maraƙin nan ya cancanta shi ma a bauta mai, a ɗauko haƙƙin Allah a bashi.
Muka kalla duk wanda yake bautan wani Allah, yanda waɗanda suke da wauta shi ma yake da wauta, yanda waɗanda suke da ƙarancin hankali shi ma yana da ƙarancin hankali. In an ce bauta, wasu ɗauka sallah, azumi su ne kaɗai duka. A'a, mafi yawancin waɗanda suke bautan wani Allah ba lallai suna musu ruku'u ko sujada, a suna ɗauko na haƙƙin Allah suna ba su. Mun za da wasu daga cikin mutane sun ɗauki wasu daga cikin waliyan Allah, salihan bayan Allah, sun mutu ba sa raye, amma suna ganin isa cikin halin bala'i suka kira su, za su ji wannan kiran nasu kuma za su ba su agaji. Daidai ke da wannan su ma'ai. Sai ke maganin bai cancanta a zanto abin bauta ba min dunillahi, kuwa bayan Allah. Wa annahu, lallai yanda al'amarin yake, innama yasluhu lizabh, wannan dabba din ta cancanta ne a yanka ta, aikin da Allah ya ajiye kenan, a yanka ta, dan adam ya yanka ta ya ci nama din. Wal harsi, sannan kuma Allah ta'ala ya halicce ta ne dan dan adam ya yi amfani da ita don noma. Wasaƙi, dan adam ya yi amfani da ita wajen shayar da gonan shi ko ɗiban ruwa don amfani a gida. Wal amal, sannan kuma Allah ya hora saniya ne dan dan adam ya yi amfani da ita wajen yin aiki. Amma ba cancanci abin abota mata ko ɗaya ba da wani. An bayyana nan ko? Sai ce wa bizalika na da wannan ne zan fahimci cewa annal ma'ana al-maqsud, ma'anar abin da ake nufi min zabhil baqara, na yanka saniyan nan, shine an tuzba qadasatuha, shine a yanka tsarkinta da suke gani, da girmanta da suke gani, da muhimmancinta da suke gani. Ana yanka ta ta mutu ba ta motsi, aka daddatsa nama din, suka ci naman ma duka akai. To kadasarta, tsarkinta da suke gani, darajarta da girman da suke gani, babu shi, shi ma an yanka shi ke babu shi da an gusar da abu. Shi ne min nufusi, a cikin rayukansu. An bai magana ko? An yanka abin ke babu shi kuma yanzu, amma ba lalle ba ne su gane wannan. Kamar yadda ya auku a can Jaziratul Arab lokacin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi alaihi. A wannan lokaci, lokacin daular Usmaniya, suna bauta wata bishiya, suna kiranta fahal fuhul. In ka neman haihuwa ka zo janta, kasuwanci ka zo janta, neman nasara yaƙi ka zo janta, komai dai ana zuwa janta duka. Da sarki Sa'udi an shi wannan da'awa, yana ƙoƙarin yaɗa ta ta hanyar mulki, shi kuma malam ta hanyar karantarwa. Sai malam yake cewa sarki ya ba shi dama wannan bishiyar zai yanke ta. Sai suna ganin duk wanda ya wannan bishiya din ya taɓa ta, shi kenan an gama da shi. Sai aka yi shela suka taru. Shi yayi haka ne in ya yanke ta su gane cewa ba ta iya yin komai, ba ta iya amfana, ba ta iya cutarwa. Da ka zai yanke ta, ba abin da zai faru, wala Allah su dawo kan hanya. Su ma sai suna ta murna, Allah ya kawo musu ƙarshen malam, shi ce na zai mutu. Wannan abin da yake faɗi na da'awar da yake yi, bautawa Allah shi kaɗai, a inda bauta wannan Allah ya ƙare kenan. Mai zo ya sare bisha ɗin, ya gunduwa gunduwa da ita, aka ɗauki itace aka je aka dafa abinci da ita. Amma duk da haka wasu su gane in har abin bauta ne za ta iya ba da kariya, za ta iya cutarwa, ta cutar da malam. Me yasa bata kare kanta daga barin tsara da malam yake mata ba? Ba abin da ya faru, haka ta ƙare duka. To shi ma dai shi yake da wannan duka. Saniyar da suke ganin tana da tsarki, ta cancanci abauta mata, tana da anin ƙadasa, aka ce ku da hannunku yanka ta. To yanka ta nan da aka yi, to kamar an yanka wannan tsarkakewa da suke mata a cikin zuciyarsu. To ana tunanin za su gane cewa fa Allahn da Annabi Musa ke kiransu abota mishi, shi ya fi cancanta abota mishi. Su dawo su yanda kangarewa Annabi Musa alaihi salatu wasalam, duk umarnin da ya ba da su bi shi a lokaci guda, kasu kangare. Muka kalla duk abin da yake gaya musu, yana gaya musu ne abin da Allah ya ce ya gaya musu.
Wannan ko? Wa an ya'lamu, sannan su san cewa annaha haywanu, saniya fa dabba ce, la yanfa'u wa la yadur, ba ta cutar ba ta amfanar. Wa annaha, lallai ita wannan saniya din, la tastahiqu, ba ta cancanci an tu'bada, abauta mata ba. Wa inna ma tastahiqu, ta cancanta ne an tuzbaha, a yanka ta, wa tu'kala, a ci nama. Shi ne kawai abin da Allah ya saboda shi ke su gane haka. Duk wannan an musu hakan da su gano su da kansu. Da ta suna bautan Fir'auna, a gabansu Allah ya halakar da Fir'auna din, ya kasa ceton kanshi da dutse a cikin ruwa. Allah ya tsayar da fuskar isaniya dan maraki. Aka ce sun yi laifi, su kashe kawukansu. Aka ci gaba daga wannan kangarewa sai wannan kangarewa, daga wannan kangarewa sai wannan kangarewa. Wasu daga cikinsu ba su daina bautar wannan ɗan maraƙin ba, amma kuma sun amince Allahn da Annabi Musa ya kira dan abota mushi, sun amince lalle akwai shi, kuma abin da Annabi Musa ya zo da shi lalle ba wasa ba ne shi. Sai kuma wannan ƙabiya ta auku, aka kashe musu ɗan uwa, aka ce wannan abin da suke bauta ɗin su kama su yanka da kansu, don a nuna musu duk wannan abin da muka yi bayani yanzu. Wa nafham aidan, mu fahimta kuma har ila yau dai, anna qawluhu ta'ala, lalle faɗin Allah subhanahu ta'ala da yake wa ma kadu yaf'aluna, ba su kusa su aikata yanka saniyar ba, bisababi su'ubati zalika ala nufusi, saboda dalilin nauyin wannan abun a cikin rayukansu, abin da suke ganin shi Allah ya cancanta abauta mashi, yana amfanar da su, yana kuma kautar da su daga barin cutarwa, sannan kuma a ce su kama su yanka, ba su yanka ba da ƙyar. An bayyana wannan ko? Da haka wahalan yanka abin da suke ganin shine abin bauta shi ya sanya su suka ta wannan kaiwa da komowa ɗin. La bi sababi gala'i samaniya, ba wai saboda saniya ta yi tsada ba shi ake magana, kamar yadda wasu daga cikin malaman tafsir ya ai saniya ta yi tsada ne shi yasa suka ɗai ja kafa wajen yanka ta. A'a, ba haka ba ne, ba haka ba ne duka. Ai ba maganar tsada a cikin kuɗin wannan mutum da aka za a iya ɗauka a siya dan a san waye kashe shi. A'a, wannan abin da ya musu wahala a cikin zuciyarsu shine fa suna ganin fa wannan abin bauta ne, ya za a yi su kama su yanka? Su suna ganin idan suka kama suka yanka za su cutar da ita wannan saniya ɗin, ba za su ƙare lafiya ba, sai dai ƙyar tukunna sannan suka yanka. Za mu da a gaba ai ko duk abin da ya faru duka misali kenan, haka suka yi shi. To bacin Annabi Musa ya gaya musu abin da Allah ta'ala ya umarci da shi, inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, Allah ta'ala yana umurtar ku yanka saniya. Ta hanyar yanka wannan saniya din shine za a gano wanda ya kashe wannan mutum. Ba wannan kawai ba, wannan sun cimma burinsu. Sannan kuma akwai abin da Allah ta'ala yake buƙata gare su na gane cewa saniya ba cancanta a bauta mata ba. An ban wannan ko? Qalu, sai suka ce, suka ƙara kangarewa kuma ila yau, a tattakhizuna huzwa, yanzu za ka riƙe mu abin izgili ya kai Annabi Musa? A yanzu tattakhizuna, za ka riƙe mu huzwan, abin izgili? Wannan istifham haƙiƙi, wannan istifham na haƙiƙa. Jibi yadda suke fa suna wa annabinsu mugun zato, annabin Allah. Izgili ma, istihza'i ga mutumin da yake ba annabi ba, ya ɗabi'antu da wannan aibi ne gare shi, balantana kuma annabi. Wai ma shi suke tambaya, yanzu kai Annabi Musa, mun kawo maka an kashe ɗan uwanmu, sannan kuma ka riƙe mu abin izgili. Ina alaƙar yanka saniya da ta da wanda ya mutu mana magana? Ina alaƙar yanka saniya da mana bayanin wa ya kashe ɗan uwanmu? Za ka riƙe mu abin izgili ne kai? Su suna ganin yana musu izgili a suna bautan saniya, to da haka ne su yanka saniya da suke bautawa da gaya musu waye, har suka ɗauka su izgili. Daga sun nuna istifhami na haƙiƙa ga annabi, suka jefa mai wannan tambaya ɗin, Lizannihim, saboda zatansu, annal amra bi zawil baqara, umarni da cewa wai su yanka saniya, listibra min dami qatilin, dan barranta daga jinin wanda aka kashe. Suka ci wannan kalla'i, wannan wasa ne, wasa ne. Yau za a ci a yanka saniya? Wannan lafazi tattakhizuna, mana taj'aluna, ka sanya mu abin izgili ke. Yanzu Annabi Musa, yanzu ka sanya mu abin izgili yanzu. Wato kisan ma da aka wa dan uwan bai dame ka ba. Duk wannan lazim maganar kenan, abin da ke kunta kenan, sai ka riƙe mu abin wasa, abin izgili. Ina alaƙan ta da ko kuma yi mana bayanin wanda ya kashe dan uwanmu da kuma yanka saniya, ina alaƙan wannan? A duk wannan idan mutum da yake da'awa yana karanta irin wannan tarihi haɗin, duk wani abu da ya same shi ta babin da'awa wannan zai haƙura. Don kana magana ne da mutanen da suke ba su gane alkhairin da yake buƙata ka ƙida musu shi gare su ba, ba su gane ba. Sun saba akan abin da suka taso akan shi, duk wani abu za su maka na ƙazafi, na cutarwa, duk za su maka. Ba za su kula da daraja da yawan ka, sun san suna kana daraja a cikin su, amma kuma so da ka zo da wani abin da zai kautar da su daga abin da suka saba a kan su, za su maka duk abin da za su maka diga. Sai ka yi haƙuri, za a kira ka da suna kala kala. A ganin fa kinaya ne, sun kira Annabi Musa mustahzi, mai izgili. Mun ga a can ba sun kira manzo Allah mushrikai majnun, sha'irun, kahinun, ko duk sun kira da wannan sahir, duk sun kira da wannan sunan duka ake. Shi manzo Allah mahaukaci suka kira shi, sun kira shi mai sihiri, sun kira shi boka, sun kira shi mawaƙi ma sha'ir, duk sun kira shi da wannan sunan duka. So da ya zo musu da wani abu yana buƙatar ya ɗauke su daga abin da suka saba iyaye da kakanni zuwa ga abin da Allah yake buƙata gare su, ya mai da su mutane masu cikakken hankali, ya fitar da su daga tsari na dabbobi zuwa ga tsari na mutuntaka. To jiya Musa zuwa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. An bayyana wannan ko? Malamai suka ce wal huzu bi ma'ana as-sukhuriyya, da al-huzu da sukhuriyya suna da ma'ana guda ɗaya, duk da suna ɗan bambanci ɗan kaɗan. Wa inna ma qalu zalika listibadihim, sun faɗi wannan don sun nisanta an yakuna wal baqara, wai yanka saniya ya zanto sababan, wai shine sababi li zawali ma bainahu, gusar da abin da ke tsakaninsu minal mudara'ati, na tunkuɗe wa junansu wannan laifi ɗin. An bayyana nan ko? Su sun nisanta wannan listibadihim, sun nisanta wannan an yakuna zawal baqara, yanka saniya ya zanto dalili ne na gusar da abin da ke tsakaninsu na tunkuɗe wa junansu wannan aibi, wannan ya ce ba ni ba ne, wannan ya ce ba ni ba ne. Suna ganin saniya yanka ta ba zai yi dalili ba duka, da ka ba sa buƙatar hakan su. Kuma da Allah ta'ala ce iz qataltum nafsan fada'atun fiha. An bai wannan ko? Inda yake magana kenan. To nan ta'abirin da suke a nan a tattakhizuna huzwan, suka ce ablagu, shi yafi kaiwa mutsamin ƙauliyar faɗarsa a tastahzi'u bina, a tastahzi'u bina, yanzu kana izgili da mu ne, a tattakhizuna huzwa, wanda kuma tastahzi'u bina. An ban jalan ko? Wancan lafazi din a tattakhizuna huzwa ɗin nan ablag ya fi kaiwa matuƙa, yanzu mu ka mai da mu abin izgili ke akan a tastahzi'u bina, kana izgili da mu ne. Da wancan lafazin na farko a tattakhizuna huzwa ɗin nan, abin da yake nuni a kai shine annahu ju'ilu mahall istihza, an sanya su mahalli na izgili kowane lokaci, haka za a dinga musu izgili kowane lokaci. Abin suke nufi a nan, kai Annabi Musa, kullum muka maka magana akan abu kaza sai ka mana izgili. Mun roƙe ka, ka roƙa mana Allah ya saukan mana da abinci wani kaɓaci, aka kawo mana mannu salwa, Muka ce maka mun gaji wannan manwa salwa ɗin, muna buƙatar ka roƙa mana Allah ya fitar mana da abin da ƙasa take fitarwa na bunƙura ƙasa, na albasa da abin da ya kama da wannan. Sai kake ce mana kuma wai ya za ku nemi canjin abin da yake adina billazi wa misali kenan ake kullum kai sai ka mana wannan, ma'ana haka dai ka riƙe muke mu a nan Musa. Shi ma'ana wancan a tattakhizuna huzwa kenan ko, ma'ana ka sanya mu annahu ju'il, an sanya su kenan. Annabi Musa ya sanya su mahallin istihza, kowane lokaci wai sai musu izgi. Haka suka ɗauka su duk abincin isar makaranta a baya, suna ganin duk abin da yake irshadin su zuwa izgili yake musu. Magana da aka ce su doki dutse ko ina ya dutse doki dutse ko na ko ya san inda zai sha ruwan shi, suna ganin izgili da dai abubuwa daban-daban ne duka. Da ma magana ta kasi ainihin farauta ranar Asabar din, suna ganin izgili yake musu. Don haka suka ɗauka su. Shi ne ma'ana a tattakhizna huzwan kenan ko, shi zai shi ne ablagu kenan daga lafazin a tastahzi'u bina. An mun maganan ko, haka suka ɗauka su. To jibi irin wannan abin da suka kalli annabin su, ma'ana shi ba ya zo ya da su ba ne, a'a, ya zo ne da musu izgili kawai su. Jibi wanda suka ɗauki annabin su, irin yadda suka siffanta shi, shi kullum izgili kawai yake musu. An bin wannan ko? Sabanin a tastahzi'u bina din, shi kuma innama tadullu ala husul istihza, tana nuni akan akwai izgili din walau bi marratin wahida, su dai kawai misali kina. Shi ko wancan kowane lokaci. An mai maganan ko? Haka suka siffanta annabi, kowane lokaci aka ke musu izgili. Amma wancan a tastahzi'u bina ɗin nan, izgilin zai auku ne sau guda kawai duka, marra wahida. Amma wancan haka abu ɗabi'an ka yake, wato kai annabi ɗabi'an kenan kullum sai kamar izgili, haka kada ke mu dai abin izgili. A tattakhizuna huzwa, ka riƙe mu, ka riƙe mu, ka mai da mu abin izini kowane lokaci, haka kake mana Annabi Musa. An bin wannan ko? To me kira al-istihza din, izgili, dan magana munin abin da suka jingina Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Malamai suka ce al-istihza lafzun muradifun lis-sukhuriyya. Istihza'in nan lafazi ne wanda ya yi daidai da lafazin as-sukhuriyya wajen ma'ana. An bayyana wannan ko? Mai yanda Allah ta'ala yake cewa wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablika fa haqa bil ladina sakhiru minhum fa kanu bihi yastahzi'un. Allah ta'ala ke gaya manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablik, haqiqa an yi izgili ga manzanni gabanin ka ya rasulullah. Fa haqa bil ladina sakhiru minhum, sai azaba ta tabbata ga wanda suka yi izgili daga cikinsu, ma kanu bihi yastahzi'un. Kaga a nan Allah ta'ala sai ya amfani da lafazan guda biyu, al-istihza da an sukhriya. Fa haqa bil ladzi sakhiru minhum, an bincin nan ko, ma kanu bihi ya ce yastahzi'una, da na maka duk ma'anan su guda ne duka ake. Isa Ibn Ashur a cikin littafin sa At-Tahrir wa Tanwir, mujallali na 7 shafin 147 yake cewa wa huwa muradun lis-sukhriya, shi al-istihza daidai yake da ainihin lafazin as-sukhriya fi kalami a'immatul lugha, a cikin magana na malaman lugha. Fa zakara istihza, a wannan aya din Allah ta'ala sai ya ambaci istihza awwalan farko, wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablik, farko kenan ko. Sai ce li annahu ashharu, dan lafazin istihza shi fi shahara akan sukhriya. Wannan ma u'ida, lokacin da zai maimaita shi abbara, sai ya ta'abiri, sai ya nuna lafazin sakhiru, fa haqa billazi sakhiru minhu kenan ko, sai mu da lafazin duka. Wannan ma u'ida thalis marra, lokacin da aka maimaita karo na uku, ruja ila fi'l yastahzi'una, sai aka koma zuwa ga lafazin yastahzi'una, ba a ce yaskharuna ba, sai a ce yastahzi'una, ba a ce fa haqa billazi sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un, ba faɗa haka nan. Duk wannan dole maka an yi balaga ta alqur'ani Lafuza wanda suke da ma'ana guda ɗaya zai iya amfani da su a lokaci guda ɗaya kuma duka shi. To ma'anar istihza ɗin nan a shari'ance yana da wahala a yi ta'arifin istihza da jumla guda ɗaya, duk da wasu malamai sun yi, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa: wal ismu, shi suna, idza lam yakun lahu haddun fil lugha, in bai da haddi, in an ce haddi a nan bai da ta'arifi a cikin lugha, ka ismul arab, kamar suna na ainihin ƙasa yana da haddi, yana da ta'arifi a cikin lugha. Was sama, haka ma suna na as-sama yana da ta'arifi a cikin lugha. Wal bahr, haka ma teku yana da ta'arifi a cikin lugha. Wash shamsu wal qamar, duk waɗannan suna da ta'arifi a cikin lugha. Wala fi shar, idan suna zan tafi da kuma ta'arifi a cikin shari'a, ka ismu sala, kamar sunan sallah. Sunan sallah yana ta'arifi a cikin shari'a, haka ma zakka da hajji da imani da kafirci. To in suna zan tafi da ta'arifi a cikin lugha, bai ta'arifi a cikin shari'a, to irin wannan suna fa innahu yurja'u fi haddi, ana komawa ne wajen sanin sa, wajen ta'arifin sa, ila al-urfi, zuwa ga al'adar mutane, zuwa ga al'adar mutane. Abin da za a kawo wanda aka ce istihza ɗin nan bai da lafazi ko ma'ana da za a ce ga ma'anarta nan kai tsaye. Abin da yake izgili ga Hausawa ko Allah ba shi ne izgili ga wani yare can daban. Ila abin da zaka faɗa a garin Kano a ce izgili ne, ba shi zaka faɗa a garin Sokoto a ce izgili ba ne shi. Amma nan ko da duk lafazin da yake bai da ta'arifi a cikin harshen Larabci, bai da ta'arifi a cikin shari'a, to ana komawa ne zuwa ga mene? Zuwa ga urf. Sai ce kal qabdi, kama amsa. Ana maganar cewa bai halatta idan ka siya kaya ka sai da kaya din ba tare da ka amsa ba. To amsan kaya din ya ake amsa? Wannan shari'a ba ta haddade shi ba, lugha ma ba ta haddade shi ba. Wani na kuma ga al'adan garin, ya ne amsa yake in ka siya kaya, ya amsa yake? Wal hirzi, kuma killataccen waje. Kafin a yanke hannun ɓarawo idan ya yi sata, sai ya fitar da abin da ya ɗauka a cikin killataccen waje. To nan hirzi ɗin shari'a ba ta ta'arifin shi ba, lugga ma ba ta ta'arifin shi ba. An da ce wuri wanda ke killatacce, a kuma ga al'adun menene killataccen waje. Haka ma walbai, haka ma shi ma ciniki, warrahan, haka ma jingina, walkira, haka ma haya, da abin da ya kama da wannan. To malaki cewa fa yajibu an yurja fi lafzil aza, yana wajaba a koma zuwa ga lafzin al'aza, cutarwa, wasab, da zagi, ila al'urf, zuwa ga al'adar mutane. Haka ma istihza, zuwa ga al'adar mutane. Menene mutane suka ɗauka cutarwa ne? Menene mutane suka ɗauka wannan zagi ne? Menene mutane suka ɗauka wannan izgili ne? Shi za a ɗauka duka. An ban nan ko? Sai ya ce fa ma addahu al-urf, duk abin da ma'abuta al'ada suka ɗauke shi suka lissafa shi sabban zagi ne, wanci ƙasan tauye daraja ne, au a nan ko suka ne, wa nahu dalika, wa huwa min sab, to nan zagi za a ɗauke shi a wajen mutane. Fa ala haza, sai ce akan wannan, kullu ma law qila li ghairin nabi, duk wani lafazi idan an ambace shi ga wani wanda yake ba annabi ba, aujaba ta'aziran, zai wajabta maka alƙali maka ta'aziri, maka horo, me yasa ka gaya mai wannan lafazi din? Aw haddan, ko kuma alƙali ya maka haddi, bi wajhin min ta kowace irin fuska, fa innahu min babi sabbin nabi, idan ka faɗe shi ga manzo Allah, kamar ka rage manzo Allah ne shi. Sai da har wani manzo Allah in ka gaya masa magana, za a ce bai kyauta ba, alƙali ya kama kai maka bulala ko ya kai kai kulle ka gidan yari. To a shi in ka faɗi maganan ga manzon Allah, min babu aula kenan maka wannan hukunci kai ma, ko musamman ma da haka ne. An minci wannan ko ga al'adar mutane. Haka ma da ya ambata da kashi. An binci wannan dan na so mu gane cewa lafazin istihza'in tukuna kafin mu kawo ta'arifin da wasu malamai suka mishi, amma haƙiƙanin ta'arifinsa ba za a iya haddade shi ba, za a iya haddade shi. Kaga ko a Hausa ma za ka da haka, idan ka je Kano Za a iya ce maka je ka ɗauko takalmin can a gindin bishiya ko gindin rijiya. Hausa ce ko? Amma idan ka je Sokoto za a ce ka yi magana mara kyau. A Kano ba zagi ba ne, amma a Sokoto zagi ne. An fahimci wannan? Haka shi kan al'adan Kano wannan abu ba wani abu ba ne, amma al'adar Sokoto zagi ne wannan abu. Kuma magana ce mummuna ka faɗa. Ka yi batsa, ka yi mutum banza. An fahimci wannan ko? To shi ma istihza din kuma za ka da haka ne. An fahimci wannan? Kuma akwai gurin da za ka je ka ci, ka sami yaro, ubanka na gida, ba zagi ba ne. Amma mu a nan ka ce ubanka zai ka duk kallon ka yaron ba, amma ka zage sai ka ce babanka na gida. Kaga irin wannan abubuwan misali kenan ko? To akwai irin wannan lafuza din su ma da suka zo a cikin nassin Qur'ani ko hadisin manzon Allah wanda lugan Larabci bata musu ta'arifi ba, shari'a ma bata musu ta'arifi ba, akan kuma ga al'adar mutanen gari, kamar zagi, kamar izgili din da ake kuma ba gare shi. Haka kamar su a wajen su irin wannan abu an kashe mutum ka ce wai a yanka saniya, su a urfinsu izgili ne, a urfinsu izgili ne su. Kaga ai izgili ne wannan, ana maganar mutuwa, kuma mutuwan nan kisa aka yi, sannan ka ce wai a yanka saniya. Haka su a wajen su kenan misali ke. To wa qala aidan, Shaykhul Islam ya ƙara cewa wa inna ma jima'a zalik annama ya'rifu an-nas, abin da ya tattaro wannan shine duk abin da mutane suka san annahu sabbun zagi, fa huwa sabbun, to zagi a shari'a in kai za a maka hukunci. Wa qad yaktalifu dhalik, wannan yana bambanta bi ikhtilaf al-ahwali, da bambancin halaye, wal istilahat, da istilahi. Wannan ka istilahi na Kano da wannan misali kenan, wanda aka ce gindirijiya ba laifi ba ne, daidai ne. Wanda an ce gindirijiya kuma ana ganin kayi batsa, kaga istilahi ne misali kenan ko? A wannan babin duka ake. Wal adat, da kuma al'adu, wa kayfiyatul kalam, da kuma yanayin magana, wa nahu zalika, da abin da ya kama da wannan. An bayyana nan ko? Sai ce wallazi bayyana fihi, abin da ya bayyana cikin wannan, annan lafzar istihza, lafazin istihza laysa min as-sahl, bai daga cikin abin da yake mai sauƙi, wada'u haddin lahu, a sanya mushi ta'arifi, a ce ga ta'arifin shi bi jami'i atrafi, da dukkan ɓangarorinsa, wa yuhaddadu mustalahu, sannan kuma a yi tahdidin istilahinsa, li'annahu babun wasi, don shi izgili babu ne faɗin gaske. Lafazin izgili din babi ne mai faɗin gaske, abubuwa duwa suna shiga cikin izgili. Yadda kuma fi al'aza, cutarwa, wa ɗa'an, da suka, wa taƙir, da wulaƙantawa, wa izdira, da zubar da mutuncin mutum, wa tanqis, da naƙasa shi, wal aibi, da kura mashi aibi. Da haka nan almarju fi dhalika da ana kuma ga al'ada ne. Fa ma ta'arafa an-nas annahu istihza, duk abin da mutane suka al'adantu cewa wannan abin izgili ne, fa huwa istihza, izgili ne shi. Haka za a ɗauka. Yasa Annabi Musa shi ma ya san irin waɗannan abubuwa ɗin izgilin ne, sai ce amma shi bai dace a cewa izgili ba. A'udhu billahi an akuna min al-jahili, ina neman tsarin Allah in zanto daga cikin jahilai, dan ba mai izgili sai jahili. Ina neman tsarin Allah haka ne. Amma duk da haka ne akwai wasu daga cikin malamai suka yi muhawala, suka yi ƙoƙarin su yi ta'arifin ainihin al-istihza, kamar al-Allamatul Ghazali a cikin littafin shi Ihya Ulumuddin, mujallin na 3, shafi na 131, yana cewa ma'anar sukhuriyya, sai ce al-istihana wa tahqir wa tanbih ala al-uyubi wan naqa'is ala wajhin yudhaku minhu, wa qad yakunu bil muhakati fil fi'l wal qawl, wa qad yakunu bil ishara wal ima. Sai ce as-sukhuriyya, ya ce al-istihana shine wulakantar da mutum, wa tahqir, da dai kankantar da shi, wa tanbih ala al-uyub, sannan muka dinga faɗakar da mutane akan aibin shi.
Ba a ga aibu kai ga gani yana tafiya ga hango shi irin wannan shi ya yaji ko abu ya kan izgili ne shi ma wannan. Wannan qa'is ko duk wata naƙasa take tare da shi ala wajen yin wannan abubuwan muka ambata kuwa akan fuskan yi da haka min dan amai dariya, an mun jana ko amai dariya, mutuncin shi ya zube. Wa qad yakun bil muhaka, kana iya kwaikwayon shi wajen maganar shi ko wajen tafiyar shi, shine qad muhakan fil fi'l wal qawl ke. Wa qad yakun bil ishara, ko ta hanyar ishara, wa da ima ko nuni. Yace wani shi kira istiza. Amma jana to da muka ɗauki wannan ta'arifin nashi din, mu ɗauke shi da wancan magana da Banu Isra'ila ga Annabi Musa, a tattakhizuna huzwa, in za ka riƙe abin izgili me wajen shi misali kenan ake shi nan ce shi wannan izgili din shine al-istihana wa tahqir wa tanbihu ala al-uyub wa naqais ala wajen yudhaku minhu. An bin janna ko ya ce wa qad yakun bi muhakati fil qawl wal fi'l wa qad yakun bil ishara wal ima. To in ka wannan abun, suna bautar saniya, suna bautar saniya. Sai Annabi Musa ya ce musu, kuma aka musu kisa, aka kashe musu ɗan uwansu. Sai suka ce Annabi Musa, sun zo, mun zo danka ba mu labari, tambayi Ubangijinka ya gaya maka, kai ma ka gaya mana wa kashe ɗan uwanmu. Sai ce inna Allah ya amurkum an tazbahu baqara. Sai suka ce a tattakhizuna huzwa, za ka riƙe mu abin izgili? Ma'ana kenan muhakat, kamar ya kwaikwaye su ko ya musu ishara ko ima'i zuwa ga wani abin da suke aikata na aibi, yana faɗakar da su, shine at-tanbih alal uyub. Ai aibi ne ku riƙi saniya kuna bauta mata, kuma saniya da kuka riƙa ba ku je wani ta gaya muku wanda ya kashe ku ɗan uwanku ba, kun zo waje na in tambaye ku Ubangiji na ubangijin ya gaya mun, ya in gaya muku annabi ɗan uwanku. Amma kuma duk umarnin da Allah ɗin ya ba ku ta hanya na ba ku abi. To ta wannan wajen suke ganta ya musu izgili, ta wannan fuskar ganta ya musu izgili su. An ban wannan to shi ma da yake mana nuni akan cewa izgili yake fita ne ishara ko imani, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wailul likulli humazatin lumaza. Ibn Kasir rahmatullahi alaihi yana cewa alhammaz ya ce bil qawl wal lamaz kuma bil fi'l, ta hanyar aiki, yani yazdari annas, yakan shafa darajar mutane, wa yantaqis bihim, yakan kuma tauye mutuncinsu ta hanyar allamzu da an alhamzu, bisa izgili ta fuskan magana ko ta fuskan aiki, don mutane su kaskantar da su, in ma suna da daraja sauka a idanuwan mutane. Sufyan Thawri yana cewa ya hamazu bi lisanihi wa yalmazu bi ainihi, yana yin lamzu da harshen shi, irin to da harshe kaɗai nuni, yana mutum izgili da shi, da Allah kalle shi jirgin ne sa wani jirgin da yake tafiya duka. Shi kuma lamzu bil ayn shine da idanuwanka, kamar sigina ko abin da ya kama da wannan. Shi kuma Allamatul Khazin yana cewa wa hasil hadhihi aqawil, abin da da waɗannan zantuka suke tabbatarwa, yarji'u ila asalin wahid, duka suna kuma daga asali guda ɗaya, wa huwa da'an, shine suka, wa izharul aibi, da bainar da aibi, wa asalul hamz shine alkasr wal qabd, shine karya mutum da kuma kamiya daga barin shi, a nisance shi kenan, shine ala shay, ga wani abu bil unf, da tsanani. Wal murad minhu huna shine al kasr min aradna, shine karya mutuncin mutane, wal gabd minhum, da kuma kamewa daga barin ganin da mutunci, wa ta'ana fihim, da kuma sukar su, wa yadkhulu fihi, ya ma shiga cikin shi, man yuhakin nasa, mutum da yake kwaikwayon mutane da af'ali wa aqwali, da ayyukansu da zantukansu, wa aswat, da kuma sautukansu, ne da yake minhu, dan a tano dariya ko a mashi dariya, yana kwaikwayon su. Duk wannan shi ma izgili ne, shi ma izgili ne. Haka suka ɗauka Annabi Musa izgili yake musu, yana bayyana da aibinsu.
Yana suna duniya cewa suna da aibi, suna bautar saniya, a inda wasu al'umma kuma suna yanka saniya suna ci, suna dukanta, suna noma da ita, tana ɗaya musu ruwa. Su ko a nan sun riƙe, sun nuna mata anin ƙadasa da tsarki, suna bautarta. Wannan shi ke buƙata kan nuna duniya kenan Annabi Musa cewa mu ɗin da muna da wauta, muna da ainihin ƙarancin hankali da ƙarancin tunani, za ka riƙi abin izgili. An bai wannan ko abin da suke nuni ke akai don duk wannan muna yin don tun muna haƙiƙanin munin abin da suka jingina Annabi Musa alaihi salatu wassalam, suka jingina mishi. An bayyana wannan daga duk wannan bayanin da muka yi, zai iya bayyana gare mu cewa shi al-istihza shine izharu kullu aqidati, shine bayyana da kowace irin aqida, aw fi'il, ko wani aiki, aw qawlin, ko wata magana, qusida bihi at-ta'an fi din. Mutum da ya faɗi wannan magana ko wannan aikin ko wannan aqida din, yayi nufi ne da yi suka ga ainihin addini, wal istighfahu bi, da kuma sassauta ainihin addini a cikin zukatan masu yin addini, kasu ɗauke shi muhimmanci, wal istihana billah wa rasulihi, da kuma wulaƙanta Allah da manzon shi. Idan na shiga cikin izgili shi ma akai. An bincin nan ko? To wannan shi suke nuna ba, suna nuna kamar Annabi Musa so yake yi yayi suka cikin addinin su, yayi suka cikin abin da suke buta da wannan tarihi din, shine at-ta'an fi dini kenan ko suka cikin addini, abin da suke buta so ya suka. Me alaka tsakanin ba mu labarin wa ya kashe dan uwanmu da kuma a ce me yanka sani? Me alakan wannan? Sai suke gani akwai alama an raina hankalinsu. An bincin nan ko? To me ne tsakanin al-istihza da an sufuriya? An bincin nan ko? To shi istihza, in za mu ganin bambancin shi, cewa annal insan yustahza'u bihi, ana yin izgili ga mutum, min gairi an yasbiqa minhu fi'lu, ba tare da ya gabatar da wani aiki ba wanda ke yustahza'u bihi min ajali, za mu izgili da wannan aiki. Shi kira izgili, a maka izgili da magana ko da aiki ko sautinka ko abin da ya kama da wannan, ba tare da kai ma ka gabatar da wani aikin da zai sanya a riƙe shi a maka izgili da shi ba. An bayyana nan. Shi kuma sukuriya, shi kuma ya dullu ne ala fi'li yasbiqu min al-masfur minhu, yana nuni ne akan wani aiki wanda ake wa wannan sukuriya din ya gabatar da wannan aiki, kai wani aiki da wannan aiki za a ɗauka a maka izgili da shi. A ga suna da ma'ana guda ɗaya misali kenan ko? Shi wancan ba wani aikin da kai bantana a riƙe shi don a dinga maka izgili shi, an dai ɗauko abin ne don a maka izgili kawai. Haka misali aka matsala izgili, aka ce shi mahaukaci ne, shi akwai hauka tare da shi, a ce shi mawaƙi ne, yayi waƙa ne, a kira shi mawaƙi misali kenan, a kira shi boka, a kira shi mai sihiri, na istihza'i ne dai. Shi kuma sukuriya dama ce akwai wani abin da kai sai amfani da aiki, aikin kuma mai kyau ne shi ko mara kyau. In mai kyau ne, ba mafi yawancin an fa mutum izgili ga aikin shi mai kyau, domin a sassauta abin a cikin zuciyar ku za ka bari ka yi aiki, sai a ɗauko ana maka izgili ga aikin naka dan ka bar aikin, ko kuma waɗanda suke so su koyi da kai su ƙi yin koyi da kai, ce daga abin da aka mai da abin an wulaƙanta shi, an muzanta shi, an naƙasa shi duka ake. An bincin nan ko suna da wannan su. To bari mu ji zantukan magabata game da an izgili daga gane munin shi, ya aka suka jingina Annabi Musa alaihi salatu wasalam, a tattakhizuna huzwa. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa law sakhirtu min kalbi, wallahi kare wannan da zai mai izgili, la khashitu an akuna kalba, zan ji tsoron ni ma kada Allah mai da ni kare nan gaba. Ba mutum kare wannan uwa kare izgili, wallahi ina jin tsoron ni ma in koma kare.
Haka ne, bayan Allah na kirki suna jin tsoron izgili, ba ma ga mutum ɗan uwansu ba, har dabba. To ta yaya za su jingina izgili zuwa ga Annabi Musa? Ta yaya za su jingina izgili zuwa ga Annabi Musa alaihi salatu wasalam? Haka ma Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu yake cewa law ra'aytu rajulan yurdi'u shatan fi dari, da zan ga wani mutum, da a ce zan ga wani mutum yana shayar da akuya akan titi, fa sakhirtu minhu, na mai izgili, khiftu, wallahi ina jin tsoron ana amutu mutu hatta arba'u, har isha bisani akuya ɗin. Ina jin tsoron wala Allah ba zan mutu ba har sai na shayar da akuya ɗin. Haka ne ga mutum ila ya siffantu ko Allah ya jarrabe shi da wani abu, ila mai kyau ko mara kyau, kar ka mishi izgili. Yana yiwa kai ma Allah ta'ala ya jarrabe ka da shi. Haka mutanen kirki bayan Allah ba sa izgili ga mutane, ba sa masa izgili. In ma ya siffantu da aiki mummuna ne, ba izgili suke mishi ba, kiran suke yi ya bar wannan mummunan aiki din idan zuwa ga kyakkyawan hanya. Ballantana kuma a ce ya siffantu da kyakkyawan ɗabi'a, ya zai izgili misali kenan. Ce da har kun gane cewa Allah da nake kiran ku zuwa gare shi, Allah da nace ku bauta mashi, shi ya fi cancanta a bauta mashi din, kuma kuna ganin wannan abu ba wanda zai iya faɗin ba shi ba, kuka ta waje na, don me yasa muku izgili? Ana samu dama in ku azi kenan, yasa in kore ku da izgili, ai ba zai haka ne. An mutu maganan ko an mutu wajen maganan ko ba zai yi muku haka ba ko a ce haka nan ma. Safarini yake cewa inna kulla man iftakhara ala ikhwani, duk mutumin da yake nuna alfahari ga ɗan uwansa, wa taqara ahadan min aqrani, yana wulaƙanta ɗaya daga cikin sa'o'insa, aw sakhira aw istahza bi ahadin min almu'minina, ko ya izgili ga ɗaya daga cikin mu'minai, faqad ba'a bil ism, wallahi ya dawo da ƙaton zunubi, wal wuzr al mubin, da zunubi wanda yake mabayyani. An bayyana wannan ko yana da wannan da kake. To irin wannan yanda bayan Allah, wannan kaɗan daga cikin asarai na magabata yadda suka ɗauki izgili mummunan ɗabi'a ne. In ka duba cikin littafan da ake rubutu akan akhlaq, za a kawo kyawun ɗabi'u da munana. To izgili ana sa shi a cikin munanan ɗabi'u na ake ajiye shi. Kishiyan shi kuma shine almuza, shine ba'a. Ba'a daban, izgili kuma daban. An bayyana wannan? Almuzahu, ba'a abu ne mai kyau, ɗabi'a ce mai kyau. Izgili kuma mummunan ɗabi'a ne, sun suke yantan juna duka ake. To don me yasa annabin Allah zai muku izgili? Kun to wajen shi kuna buƙatar gane gaskiya, ya samu damar yi muku wa'azi, sannan in muku izgili an kore ku, ba zai yi haka nan ba duka. Sannan kuma ni ɗin nan ban da wasu dalilai, asbabu da za su sanya in muku izgili, dan akwai asbabu da suke sanya mutum yawan izgili ga mutane, wanda ke zuwa gobe za mu ji su insha Allah. Ban na muku duka, babu shi, babu dogon shi tare da ni ba ne yanzu. An ban nan ko sai mu tsaya nan insha Allah, zuwa mako zuwa gobe sai mu tsora kan Allah ya.
Na'am, alhamdulillah. Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya ƙara wa rayuwa albarka, ya kuma amfanar da dukkanin al'umma daga wannan ilimi da muka sha a wannan lokaci. Mai tambaya na farko ana yake cewa, assalamu alaikum malam, dan Allah menene hukuncin azumin wanda ake masa ƙarin jini ko ƙarin ruwa amma kuma yana azumi?
Eh, shi ƙarin ruwa ɗin kashi biyu ne. Akwai ruwa wanda yake tsaya a matsayin abinci, to wannan babu azumi. Amma idan ruwa ne wanda yake ba na abinci ba, ruwa ne da jiki yake buƙata don rayuwa, wannan azumi na nan. Haka shi ma jini, ƙarin sa bai daga cikin abin da yake warware azumin mutum. Sai dai idan yana yin azumi ɗin kuma ana tunanin cewa ƙarin jinin zai sanya shi ta gayyara ya karya azumi ɗin, in kuma zai iya jure har a sha ruwa, to jure a sha ruwa sannan a jinin. In kuma ana ganin ciwon zai kai shi zuwa ga ainihin gargaɗa, ya ajiye azumin ma ƙara jinin duka, babu laifi misali ke. Amma har za a ƙara jinin, babu wata matsala tare da shi, dan an ƙara azumin shi na nan duka.
Na'am, wanda yake cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. ‘Yar uwa li ummiya tana da haƙƙi na wajibi a kaina bayan rasuwar mahaifiyarmu, Kuma mahaifinta ƙarfinsa ya ƙare.
A sosai mana, ai yan uwa kashi uku ne: akwai shaƙiƙai, akwai li'abbai, akwai li'ummai, ko? Duka waɗannan suna daga cikin abokanan zumunci na wajibi. Dan ba mahaifinku ɗaya ba, mahaifiya ɗaya, ai tana da haƙƙi sosai akan kan wajibi. Za ka taimaka mata da duk abin da za ka taimaka ɗan uwanka shaƙiƙi, ɗan uwanka li'abi, ita ma za ka taimaka mata a ɗan uwarka wacce take li'ummiya, ta da wannan haƙƙin duka ake. Amince wannan ko? Masha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.